Namijin duniya, zo mana, zo mana, zo mana. Ya aka yi ne? Namijin duniya uban sasana. Ni ba kana burge ni. Ni ba kana burge ni.
Amana.
Wannan yarinya da na ganta kamar ita ta yi kanta. Ni fa ban taɓa ganta a gidan nan ba, ina ka samo ta ne?
Ai kaya na ci.
Kai, masu layasu suke cin nama. Shi wanda bai sai karo karo ɗan min ɗan min. Kai. To amma zan baka shawara. Kar ka yadda ɗan Alhaji ya ganka a nan ɓangaren. Saboda shi ciyaman da kake ganin ba shi da mutunci, ba shi ga namiji a nan ɓangaren yadda ya kanka ne komai.
To ai ciyaman nawa ne. Shi ya san yarinyar ai.
Kana nufin ya santa?
Ba ma ƙaramin sani ba, farin sani ya
Kai kai, dakata da Allah, na waye ta ne. Na waye ta ne a fuska.
Eh to ai na ji ya ce min farin sani kamar ta.
Ai a ida ba na a fuska.
Na To ana cin mata kuɗin da ne ba.
A'a.
Eh, a hana mu ci kuma.
Sorry ciyaman.
Kai. Ranan kun biya kuɗi kun shigo. Na rabu da ku to, amma kuma yau ke ya aka kuka shigo gidan nan ma, ta wace hanya kuka bi, wani salsala kuka bi kuka shigo gidan nan?
Wallahi ciyaman kana ta baya kawai ne ya da ita.
Namijin duniya ke.
Yayi naka ne ciyaman, kai ka sani.
Kai.
Ciyaman.
Dakata mana.
A'a ciyaman.
Eh?
Ai da Alhaji tunda mutumin ka ne na wajen ka ne, ko fahimci juna. Ko a bariki akwai bashi.
To dan je dan huce to za mu.
Eh. Eh, ai wai shawara ce da.
A'a, ka huce.
To namijin kun fito, eh za mu gana saboda Eh, sabon ido.
Ba komai. Ba komai ya malam kakka.
Eh, sabon ido, sabon ido. Ke ke dan gida.
Gani mana.
To baby na, kaga yanzu dai na fita na je na yawata na yawata, wallahi 1,800 na samu, amma ka karɓa fa sai ka sa kati, ka yi haƙuri da shi, ka ji.
Nawa kika ce?
1,800. Ko kati ba sai ka sa ba.
Kin ga irin matsalar ai. Wai mutum ya saka ka neman masa abu. Kwana da kwanaki, ina ma laifin a ce ki dan samo mun ko da wata 'yar 50,000 ce.
To yanzu idan na koma na fita, ka san abin da zan samu, ƙarshen ta ma in samu ya fi 50,000 ɗin, kuma kaga na samu kai zan kawo ko.
Yanzu wata 1,800 me zan da ita? Ko kuɗin ruwan sha na ma ba zai ishe ni ba.
Kaga abokina, ni fa ina da magana fa.
Kin ga dan ci gaba da maganar ki.
To shi ke ni dan Allah ka sa kati, saboda ni ka san bana son ɓacin ranka. In na fita na lalubo sai in sake dawowa sai in kawo maka.
Baby, haba dan Allah. Wai ke ba kya ji ne na ce kar ki kuma kira na da baby. Ki kira ina laifin ki ce da ni Usina. Ki ce Usi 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 babban yaro.
To shi kenan. Zan daina faɗa saboda bana son ɓacin ranka, ka san farin cikin ka shine nawa. Daga yau zan daina gaya ma.
Kina ji na? Yanzu abin da za a yi. Tashi zaki ki tafi ki je ki ci gaba da neman kuɗin nan, zuwa anjima sai mu yi waya da ke. Amma kar ki kuskura ki kuma kira na bidiyo call. Na gaya miki ba na so.
A'a, ba zan sake kiran ka ba. Zan dai kira ka a waya yanzu, bari in fita in sake lalubowa, in yi so sai in kira ka a hanya, sai ka gaya min inda zan same ka sai in kawo.
To shikenan, tashi ki je.
Zan kira ka in na samu.
Kaga baba, ina gaya ma fa ya kamata wannan abubuwan da kake yi fa duk ka rage fa. Baka ga wannan goma ce ba? Wace fa ka je ka wani ebo, ina za ka kai wannan kai?
Matsala ta da kai baka da lissafi, baka da tunani. In ba na kula irin waɗannan, ta ya za in samu kuɗin nan? Kana gani fa ina zaune aka kawo min 1,800. In ba irin wannan rayuwar ba, ta ya za a cikin minti 5 a baka 1,800? Ina za mu same ta?
O shawarar da nake baka ba za ta ɗauka ba kenan.
Kaga ni fa kawai abin da za a yi, in guga wannan kai ma ka sa kati.
Ni ma in rage ta kenan.
A to.
Gaskiya ne, to yayi kyau haka. Amma gaskiya fa abun nan fa na gaya ma ka duba fa. Kule-kulen nan da kake na 'yan matan nan yayi ya so yayi yawa fa. Dan gashi ka je ka wani ebo wata tsohuwa, to wannan ina za ka kai ta ma tukuna?
Kawai ni fa na gaya ma ne ina ɗan karɓan eya ne kawai, ba wani abu ba ne ba.
A'a, wannan kuma ba ruwana kawai baba, in dai za ka tura ka tura.
Da Allah, da Allah malam, ka san me yake damun ka?
Za a yi sati ban ji an tana sanar da Firdausi ba. In ko ba za ki bici mai yake ba gidan nan. Yaya maza suna nan suna ce fara komai ya ce suna buƙata komai rabe dangi ce.
Wallahi sai kin yi bleaching.
Ita baka ce ita ko fara ce?
A baka ce iri na ai sa ta ki masan shanin.
Ka duba hannuna sun yi baki.
Ai yanzu man bleaching yanzu muka fara shafa, kin ga ko aure muka ki shafa na shafa shafe.
Ka siyar min da mai ɗin da duk ya sa fuska ta ta canza kala, ta yi kuraje, ta yi ƙyasbi, haka muka yi da kai.
Idan kin je gurin Habu, yana sai da irin ɗan kayan ɗan ciki cikin nan. Shi ma za ka gani ɗan taro taro ɗan Kumbotso Kumbotso.
Wannan sutura taka ka daina sawa, wannan kayan da kake sawa, wallahi doki ake wa kulliya da shi, wallahi yaya.
Ai doki ɗan sarki ne. Da cewa kika yi jaki ake wa kwalliya da ita da raina ya ɓaci.
Sake ni na ce miki.
Ba zan sake ki.
Alaikum masoyanmu. Muna muku tallan tashar mu mai suna DJs Hausa TV. Muna saka waƙoƙi da fina-finai series kala-kala wanda zai sa ku nishaɗi cikin farin ciki insha Allah. Ku je ku yi mana subscribing, ku danna mana like, ku ci gaba da kallon mu. Insha Allah ba za mu ba ku kunya ba, za mu ci gaba da sa muku abubuwan da za su ƙayatar da ku insha Allah. Muna da series kala-kala ba ɗaya ba ba biyu ba. Sannan akwai waƙoƙi da muke sassakawa a tashar mu insha Allah in kuka je kuka kalla. In Allah ya za ku ce Ummi ta faɗa muku gaskiya. Ni sunana Ummi Muhammad Sani, wacce kuka fi sani da Ummi Karama, jaruma a masana'antar Kannywood. Ni ma wani lokacin in ba abin da nake nakan shiga tashar nan in je ni ma in dan ɗauka in dan daddanna in kamo wannan tashar domin in shiga nishaɗi in ba abin da nake, kai ma ka ringa yin abin da nake insha Allahu. Na san za ka nishaɗantu da tashar mu mai suna DJs Hausa TV. Na gode. To idan dai kana kallon fa wannan tashar ba ruwanka da hawan jini, ba ruwanka da hawan ruwa. Insha Allah kullum za ka kasance cikin farin ciki, za ka ringa nishaɗantuwa. Don haka ni ma kullum ina kan wannan tashar. Kuma masoyana ku ci gaba da musu subscribing a kan channel ɗinsu, ku ringa danna musu like, ku ringa musu comment insha Allah. Thank you, na gode.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne naku Abubakar Usman, wanda kuka fi sani da Kilina. To jama'a, muna ƙara baku haƙuri, muna kuma baku haƙuri, kuma dai ku yi haƙuri dai da Allah. Gidan hada-hada ana nan yanzu ma aikinsa ake yi. Saboda haka ba wai mun daina yin sa ba ne. Kar ku ga kamar mun ɗan ja lokaci. Muna nan tsara shi muke yi. In Allah ya yarda season 3 sai ya fi season 1 da 2 daɗi ma. Muna nan yanzu kan aikin muke yi. Na san kun gane dai waye na cikin gidan hada-hada. Saboda haka masoya, don ku muke yi, kuma ku ci gaba da bibiyar mu. Ba za mu daina ba saboda menene? Kun nuna mana alamomi na yin mu da kuke yi. Saboda haka mu kuma muna so mu yi abin da saboda wannan yin mu da kuke yi din da wannan bibiyar mu da kuke yi ta wannan tasha tamu mai albarka, watan gidan hada-hada TV. Kar ku fasa, duk wanda bai yi subscribe ba ya danna ƙararrawar sanarwa, ya danna subscribe kai nake so in ce, ya danna ƙararrawar sanarwa, wato notification zai shigo maka daga zarar mun ɗoro hajar mu ta gidan hada-hada TV, watan gidan hada-hada kuma again series kenan ko zaka ji ƙilililin ya shigo maka. Saboda haka masoya, muna muku fata alkhairi. Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode.
Kaɗan daga cikin shirin gidan hada-hada season 3 gashi nan yanzu haka muna kan ɗaukar gidan hada-hada season 3. Don haka kar ki sake kar ku bari a baku labari. Gidan hada-hada series a tashar gidan hada-hada TV muna nan ana ta zaƙulo muku jarumai jarumai kowanne gashi nan dai ana ɗaukar shirin. Don haka masoya kudu da arewa, gabas da yamma, sunana Bello a cikin shirin gidan hada-hada, ɗan malangarin ɗin nan bugaggen nan. Umma kaya.